'Yan bindiga sun zagaye ma'aikatar shari'a a ƙasar Libya, suna neman a hana tsofaffin muƙarraban Gaddafi shiga gwamnati. A ƙasar Togo, mai gabatar da shirin rediyo Angele Kokpaki ta ce ita da sauran 'yan jarida suna shan barazana daga jami'an tsaron ƙasa. Masu noman alkama da yawa a ƙasar Masar na ƙin shuka wannan abinci saboda rashin tallafi daga wajen gwamnati. Wata 'yar kasuwa a Meknes da ke ƙasar Morocco na sayar da kayayyakin gona da aka noma su a garin domin rage shigo da kayan abinci daga ƙasashen ƙetare. Gosi Ikanwake a Najeriya shi ne ya kirkiro wani dandalin intanet mai suna Student Circle Network mai haɗa kan malamai, ɗalibai da makarantu.